Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Jiki da Jini, wallafar Hadiza Di Auta. Cikin sanyin jiki mama ta ce da Aisha, "Wai ke takura kan da kike yi na menene? Kin wani makure gefe sai ka ce wadda aka ce za a yanke wa kai." Aisha ta yi shiru tana kallon 'yan yatsunta. Hawaye suna zariya, tana mayar da su ƙarfi da yaji saboda tsoron mama. Ran mama a jagule ta sake cewa, "Idan har dan kin faɗi wannan baƙin sirrin ne kike damuwa, to ki ma daina. Dan ni da na san da shi tuntuni da ta na gurfanar da su a gaban kuliya wallahi, domin a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Idan ta kama su ƙare rayuwarsu a gidan kaso duka babu damuwa, su je su yi ta fama a can, don ko kaɗan ba su dace da zama a cikin mutanen kirki ba. Wallahi dole zuciyar mai salati ta buga akan wannan aikin gangancin. Dan ko bai mutu ba a lokacin, ina da tabbacin bakin cikin su ne zai yi ajalinsa. A ce duk bautar da kike yi musu ba sa gani har sai sun saka miki da wannan mummunan sakamako. Ai na rantse da Allah da zan ga Dela a yanzu, ko ni ko ita wallahi. Dan rayuwar azzaluma irin ta ba ta da wani amfani a doron duniya, amma ta je ga ta ga haƙƙin da ta ɗaukar wa kanta nan, ko shi ya ishe ta wulaƙantacciyar rayuwa. Don wallahi dukkaninsu sai sun girba abin da suka shuka." Cikin fushi mama ta miƙe da zummar ficewa daga ɗakin. Hajiyar cike da takaici a ranta ta ce, "Ai irin waɗannan a bar su da hukuncin da Allah zai yi musu, har ya fi a yi musu hukuncin kotu, dan shi idan zai fitar da haƙi gaba ɗaya yake fitarwa mai haƙi haƙƙinsa, dan baya zalunci kuma ya hana a yi shi tsakanin bayansa. Don haka ki kwantar da hankalinki Aisha, ki daina kukan nan kin ji, nasarar rayuwa tana tare da ke. Insha Allahu dukkaninsu sai sun zama abin tausayi. Za su dawo ƙarƙashin ikonki har ita azzalumar uwar tasu, wadda tun a nan duniya sai ta fara ganin abinta kafin ta je lahira ta haɗu da Allah." Aisha ta share hawayenta, zuciyarta cike da gamsuwa da maganganun Hajiyar. Mama da ke riƙe da ƙofa tana jin zuciyarta kamar ta fashe saboda zafin da take yi mata. Ta sauke ajiyar zuciya sanin ta sake cewa, "Ai muna jiran mu ga wani kalar hukunci za a yi musu gobe, dan ni fa idan ba rataye Dela aka yi ba, wallahi ba a yi min yadda nake so ba." Daga Hajiya har ita Aishan sai da zancen mama ya ba su dariya, saboda ganin yadda ta hau sosai har tana batun fita hayyacinta akan al'amarin Baba Delu. Hajiya tana murmushi ta ce, "Gara dai a barta duniya ta koya mata hankali. Amma idan aka kashe ta a lokaci ɗaya an yi mata mai sauƙi." Haka suka ci gaba da hirarsu har baban su Amina ya dawo ya sanar da su ga Sadiq a ƙofar gida yana jiran su. Hajiya da ke rungume da Azima da tuni ta yi baccinta ta kalle ta cikin kulawa ta ce, "To ke kishiyata, tun da daɗin cinyata ya sa kin yi bacci, dole ne na tafi da ke da safe sai ki yi min wanke-wanke ladan ruwa ta da kika yi." Mama tana dariya ta duko ta karɓe ta ta ɗora ta akan gadonta tana gyara mata kwanciya ta ce, "Wannan raguwar aiko cokali ba za ta iya wankewa ba. Aikin ta kawai ci ta ajiye." Husna da ke dunkule cikin bargo ta ce, "Haba mama, duk fa aikin gidan nan ita ce take yi, shine ba za a gode mata ba?" Hajiya ta yunkura ta miƙe tana faɗin, "Ke ma uwarta aikin me kike yi balle ita ta yi? Ni dai tashi mu je tun bai fara fushin nasa ba. Dan idan dai ku ta biyu ai dole ta zama raguwa, saboda barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba." Husna ta miƙe tana janyo mayafinta ta ce, "Idan na ji sauƙi sai na rama wa ‘yata." Hajiyar ta ciro kuɗi a jakarta ta ajiye akan gadon mama, sannan ta nufi hanyar fita tana faɗin, "A siya wa kishiya ta alawa." Mama ta biyo ta da kuɗin tana faɗin, "Haba Hajiya, ai sun yi yawa, wallahi da kin rage, dan kishiyar taki bata iya kashe kuɗi ba." Hajiya ta haɗe fuska tana saka takalminta ta ce, "Allah dai ya ƙara ƙarfafa wannan zumuncin namu, kuma Allah ya sanya alkhairi a cikin al'amarin gaba ɗaya." A sanye mama ta ce, "Amin amin Hajiya. To mun fa gode sosai, Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya saka muku da alkhairi akan wannan hidima, kullum ba a gajiya." Mama ta saka hijabin ta ta raka su har ƙofar gida, sai da suka tafi sannan ta dawo zuciyarta cike da tunanin wannan ɗanyen hukuncin da Aisha ta yanke musu. Dan dama can su take jira su tafi ta sauke faɗan da ta yi mata tanadi tun a gidan mai unguwa. Ko da ta shigo ɗakin ta tarar da ita a kwance inda ta barta, haka kawai ta ji wani tausayinta ya lulluɓe ta, ita ma ta zauna a gefen katifar cikin tausasa murya ta ce, "Yanzu Aisha, haka da kika yi kin kyauta kenan, mijin nuna wa tsara ɗan gidan mutunci ya fito aurenki amma ki ce ba kya so, shin ita Amina da kike zancen a bar masa ita, kin ji ya faɗa miki cewa ita yake so ne, koko kina da tabbacin cewa zai amince ya aure ta a madadinki? To bari ki ji, su maza ba a yi musu dole, matuƙar ba so suka gani suka ce suna so ba, don haka ki nutsu da kyau ki Go mai son ki. Dan ko abin da yayi a gaban kowa ya nuna shi ɗin mai son ki ne da zuciya ɗaya, kuma ina da tabbacin zaki samu kulawa sosai a gurinsa da ahalinsa, dan dama can wannan rufaffen sirrin muke fargaba, amma yanzu tunda komai ya fito sun gano gaskiya, yana da kyau ki karɓi zaɓin da Allah ya yi miki, domin ni dai kam tabbas ban amince da wannan haɗin nasa da Amina ba, saboda tun farko ba ita ya gani ya ce yana so ba. Aisha ta yi saurin faɗin, ni ma mama, ai ba shi ne ya ce yana so na ba, haɗa mu za a yi da shi, ko kin manta ne? Don haka da ni da Amina duk ɗaya ne a wurinki. Asali ma Aminar ta fi ni ingancin zama matarsa saboda ita budurwa ce. Akan wannan dalilin nake so ya aure ta, ko babu komai zai yi farin ciki idan ya auri sabon jini, fiye da ni da na taɓa yin aure har da haihuwar shegiya. Kallon da mama ta yi mata ne ya sa ta haɗiye sauran maganar, tana ɗan murmushin ƙarfin hali ta ce, "Wallahi mama, idan har ba a bashi Amina ba, to ni kuma ba zan taɓa aurensa ba, sai dai gaba ɗayan mu rasa shi, amma ba zan aure shi ba." Mama ta yi mata wani irin kallon ƙuruciya ke damun ki, sannan ta ce, "Ashe baki ɗauke ni uwa ba, Aisha?" Aisha ta yi saurin rufe baki cike da mugun bugun zuciya ta ce, "Haba mama, dan Allah, ki daina faɗar wannan maganar mana, kada wasu su ji su yi mana dariya. Ai na rantse da Allah, ko wata kika ce na faɗa zan faɗa, dan na san ba za ki taɓa cutar da ni ba. Kawai dai akwai abin da nake hango wa yaya Sadiq ne mama, ke ma ki yi nazari sosai ki hango abin nan. Aurensa na farko bai yi sa'ar macen kirki ba, yanzu kuma a ce ya bige da auren wadda ta taɓa haihuwa ba da aure ba. Haba mama, don Allah ki duba mana, akwai cutarwa a ciki wallahi. Don haka tunda har ina da ‘yar uwa, ni da ita duka ɗaya ne, to na gamsu har cikin raina kuma na amince ya auri Aminar saboda ta fi ni dacewa ta zama matarsa, kuma ina da tabbacin zai samu nutsuwa da ita sosai fiye da ni mama." Mama ta buɗe baki kenan da nufin yin maganar sai ga Aminar ta shigo tana sanar da ita babansu yana kiranta. Mama ta miƙe cikin sanyin jiki tana faɗin, "Ki dai sake tunani, ni bari na je na dawo." Amina za ta fita, Aisha ta yi hanzarin janyo hannunta ta zaunar da ita akan katifar. Sai da ta riƙo hannuwanta duka biyu sannan ta ce, "Amina, na san ba a tsayar miki da miji ba, don haka ina roƙon alfarmarki akan ki amince da abin da za a zo miki da shi. Saboda yanzu haka maganar da muke yi da mama kenan akan yayan Husna, wanda ya kawo mu da motarsa mai sanyin nan." Amina ta rufe baki tana dariya saboda ta tuno motar da sanyinta. Cike da karsashi da ƙwarin gwiwa Aisha ta lakuce mata hanci ta ce, "Ai na san zaki tuno, shi yasa na yi zancen. Yanzu a ce ya fito ya ce yana son auren ki, shin zaki amince?" Amina ta zaro ido waje ta ce, "Rufa ni ki saya na Anta Aisha, wannan ɗan gayin ina ni ina shi." Ta ƙare magana tana dariya cike da jin kunya. Aisha ta maka mata hararar wasa sannan ta ce, "Ku ji yarinya, an faɗa miki ke ƙaramar kadara ce? To buɗe kunnuwanki ki je ni da kyau. Wallahi wanda ya fi shi ma zai iya zuwa ya ce yana son ki. Ko ke baki ga irin tarin ni'imomin da Ubangiji ya yi miki ba ne? Ga ki da kyawun ki Amina, ga ki yar doguwa doguwa, ga ki chocolate color, wadda ba ko ina ake samun irin kalar ki ba. Ga hips masha Allah, ga kuma," sai ta ɗan yi shiru ta ce, "Amma kin san Allah, ko shugaban ƙasa zai iya zuwa ya ce yana son ki da aure, don ta ko ina ba ki da makusa, sai dai kawai mu ce alhamdulillah. Uwa uba kuma ga ilimi da girmama manya, ga sanin ya kamatan ki. Shin bayan haka Amina, me kuma ake buƙata ga mace? Faɗa min na ji da bakinki." Sharif Amina tana dariya ta ce, "Fari Anta Aisha, yanzu ke ba gashi fara kike ba, kuma fararen mata maza suke yayi yanzu. Dan Abbas ma ya taɓa cewa da a ce ni fara ce da na fa haka kyawu." Aisha ta maka mata wata uwar harara sannan ta ce, "Wannan Aishar man banza ne yake faɗa miki. Wallahi chocolate color ita ce kaɗai kalar da ake wuyar samu a faɗin duniya. Dan fari idan kina so zaki iya siyan sa a kanti komai ya koma faritas. Har ma da sarkin ja, amma taki kalar da kuɗi da komai ba za a iya siyan ta a kanti ba. Saboda haka kin fi fararen mata sau dubu ma ba ɗaya ba. Kuma mutum kowane ne shi a duniyar mu ta mutane bai isa ya kushe halittar ki ba Amina. Shi yasa yaya Sadiq ya ganki ya ruɗe ya ce ke yake so ya aura idan kin amince da shi." Amina ta zaro ido waje bakinta yana rawa ta ce, "Inna lillahi, ashe shi yasa na ga yana ta kallo na ta madubi a lokacin da ya ɗauko mu ko? Kai, yanzu wannan mutumin zai ce yana so na Anta Aisha? Tabɗijan, lalle bai da hankali da ya kasa ganin kyawun kiyasan. Saboda da ke ya dace ba ni ba, don haka ki aure shi kawai. Idan na je gidanki sai ku kawo ni da motar in sha AC na na ƙara ƙiba. Dan na ji wani malamin mu ya ce duk wanda yake shan AC jikinsa yana kyau har ma yana ƙara ƙiba." Aisha me za ta yi in ba dariya ba? Ta dunkule kan katifa sai faman dariya take yi kamar ba ita ce ta sha kuka ɗazu ba. Amina ma dariyar take yi tana faɗin, "Ai wallahi Anta Aisha ki aure shi kawai mu sha daɗin mu." Aisha ta ƙara fashewa da dariya tana nuna Aminar ta ce, "Ai billahi lazi ke ce matar yaya Sadiq ba ni ba, dan mun riga da mun bashi ke kyauta, lokaci kawai muke jira ya zo mu sha biki." Amina ta miƙe tana dariya cike da jin nauyin maganar, za ta fice daga ɗakin sai ga mama tana ƙoƙarin shigowa.
Cikin sauri ta rufe fuska ta ce da Aisha, "Dan Allah anti, ni dai a bar maganar nan." Sannan ta fice da sauri, wai ita kunya take ji. Mama ta ƙaraso cikin ɗakin tana faɗin, "Gulmarwa ake yi kuma? To a tashi aje a yi sallah tun lokacin ta bai wuce ba." Aisha ta fito tana kunshe dariyar da Amina ta bata. Mama ta bi ta da kallo cike da jin daɗin ganin yadda take walwala ba kamar yadda ta barta ba. Ta girgiza kai sannan ta ce, "Aisha da Amina, idan kuka haɗu koko biyu sai ku manna wa mutum hauka." A ɓangaren su Sadiq kuwa sun kama hanyar su kenan bayan sun fito unguwar su Aisha. Sadiq ya shafo kansa ya ce, "Ai suna can suna cin kwal ubansu a hannun 'yan sanda, don wallahi ko da na baro station ɗin ita azzalumar uwar tasu su manta biyu saboda shakin aka saka mata. Tana ta faɗin abin da ta yi wa yarinyar da bakinta, wanda wani abin ma yarinyar bata faɗa ba, ta manta da shi. Ita kuma wannan 'yar tata ta fara tashin aljanu da ta ga za a saka su a rufe tare, ana fara jibgar shegiya ta watsake babu shiri. Ashe daman can aljanun ƙarya take yi don ta yi wa 'yan sanda barazana ne." Hajiya da Husna gaba ɗaya suka fashe da dariya, don duk zafin zazzaɓin Husna take ciki bai hana ta yin dariyar iskancin Jamila ba. Saboda ta dunkule wuri ɗaya sanyi take ji sosai, kuma ta kasa cewa a kashe AC. Gudun kada ya gano bata da lafiya ya sa a yi mata allura. Fahimtar yanayin Husna ya sa Hajiya ta ce da shi, "Rage mana esin nan." To shi kuma bakin azzalumin mai cin amanar zumunci fa, me aka yi masa? Ya Sadiq ya yi guntuwar dariya sannan ya ce, "Tabɗe jan. Ai shi yanzu haka na baro shi an yi asibiti da shi, saboda ya daku a hannunsu tamkar ana kiɗan ganga. Dan ni nace a yi ta jibgarsa sai an ga kamanninsa ya sauya. Ashe shegen taurin rai ne da shi, dukansa ake yi baya ji. Shi yasa suka rufu a kansa suka yi ta jibgar banza." Hajiya ta yi shiru na ɗan lokaci sannan ta ce, "Kar fa a kashe yaron mutane, Sadiku." Sadiq ya yi saurin faɗin, "Ni da ma ya mutu shege, don irin su mai amfanin su hajiyar mu ba ta gari ne fa, don daman can rikakken ɗan shaye-shaye ne. Da aka yi bincike ma har 'yan sace-sace yana yi tare da abokanansa. Gara kawai su ladabtar da shi sosai, kin ga gobe ai ba ya koma cutar da wasu ba." Hajiya ta yi shiru tana nazarin maganganunsa, sanin zafinsa ya sa ta ce, "A dai bar su haka nan don Allah, tunda yarinyar da kanta ta ce ta yafe musu." Iska ya farzar mai zafi a bakinsa sannan ya ce, "To aiki Hajiya, ita hukuma babu ruwanta, idan abu ya je hannunsu sai yanda suka yi da mutum kawai. Ni dai ko a haka aka bar su wallahi ban da kes da su don sun ci uwar bala'i. Amma kuma dole sai sun tatsa abin da za su rage zafi da shi a hannun azzaluman, don ba za su sako su a haka ba har sai sun biya kuɗin belinsu." Hajiya ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Allah ya kyauta." Ya ce, "Amin. Ai ba su da tausayi, dukkan abin da aka yi musu su suka jawa kansu." Har suka je gida babu wanda ya sake cewa komai. Bayan su Hajiyar sun fito daga motar, yana ƙoƙarin juyawa da nufin tafiya ne, ta ce da shi ya shigo ciki akwai maganar da za su yi. Ba tare da musu ba ya kashe motar ya fito ya bi bayan su. Husna kam da sauri ta shige ɗakinta ta kulle, gudun kada ya gano ba ta da lafiya a yi mata zancen allura. A nan babban falo suka yada zango, amma ganin magariba ta kawo jiki yasa Hajiyar ta ce ya je ya yi sallah ya dawo. Ita ma ta shige ɗakinta ta yi sallah da addu'o'inta, waɗanda rabin su duka akan auren Sadiq da Amina ne. Sadiq bai dawo ba har sai da aka yi sallar isha'i sannan ya dawo gidan. Abinci ta fara gabatar masa ya ci cike da jin daɗin kulawar da take bashi. Sosai ya zauna ya fara cin abincin. Hajiyar tana yi masa hira sama-sama har ya cinye abincin nan ya sha ruwa. Sannan ya kalli ɗakin Husna ya ce, "Wai ita wannan bacci ne take yi ko kuma halin ne ya motsa?" Hajiya ta yi ‘yar dariya sannan ta ce, "Kai ne take yi wa ɓoyo don kada ka gano ba ta da lafiya a yi mata allura." Sadiq ɗin dariya ya ce, "To fa." Hajiya tana murmushi ta ce, "Kuma ba yi mata za a yi ba tunda ba ta so." Sai da ya kwantar da bayan jikinsa a kujera sannan ya furzar da iska a bakinsa ya ce, "To kawai ta sha magani, don ni lafiyarta nake nema mata, idan ta ji sauƙi shikenan ta huta da allura." Hajiya ta ce, "Ai ta sha a gidansu Aisha, yauwa dama maganar da nake so mu yi da kai kenan. Ina fatan dai zaka kalli abin da idanuwan basira. Saboda ni ma a farko na ga rashin dacewar hakan, amma da na yi wani nazari sai na ga ƙila hakan shine alkhairin ka da namu baki ɗaya." Sadiq ya yi shiru yana nazarin maganganun Hajiyar sannan ya ce, "Dangane da me fa Hajiyar mu?" Sai da ta gyara zamanta sannan ta ce, "Bayan tafiyarka na nemar maka auren Aisha a gaban mutanen da ke wurin, amma ita Aishar ta nuna cewa ga kanwarta nan Amina sai kun fi dacewa da juna fiye da ita, saboda tunanin abin da ya faru da aurenka kai da Ubaida, ita ma shigen irinsa ne ya faru da ita. Akan hakan ta kafe kai da fata akan auren Amina shine zai fi kwantar maka da hankali fiye da aurenta. Dan muddin idan ka aure ta labari ne zai maimaita kansa, tunda ba za ka taɓa manta dafin baƙin cikin a zuciyarka ba.
Amma ita kasancewar ta yarinya, hakan zai sa ka ji daɗin zama da ita har ma ka manta da abin da ya faru da kai a farko. Hajar ta tsagaita da magana tana karantar yanayinsa saboda zurfin tunanin da ya faɗa, yana nazarin abin a ransa. Tsawon lokaci sannan ya sauke wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ya ce, "Ni fa Hajiya, wallahi da za a bar ni babu aure ma da na fi son haka. Dan ita ma Aishar kyawawan halayenta da na hango ne suka sa ni jin sha'awar aurenta, amma ita yarinyar da ake zancen a kanta ko kallon kirki ban yi mata ba, balle na gano ta dace da ni ko a'a." Hajiyar ta yi saurin katse hanzarinsa da cewa, "Ni na yi mata kallon kuma na hango dacewarta da kai, don haka umarni nake baka ba shawara ba. Saboda haka ka amince ka auri Amina, saboda na yaba da nagartar gidansu, uwa uba kuma irin tarbiyyar da yarinyar ta samu daga iyayenta. Don haka ka je ka sanarwa da Alhaji Babba ka samu matar aure, su je su nema maka aurenta a cikin kwanakin nan." Tana gama faɗin hakan ta miƙe cikin haɗe fuska ta sake cewa, "Ka je ka fara shirin aure, idan har iyayenta sun amince za su ba mu ita a wannan lokacin. Mu kuma a shirye muke da karɓar ta hannu bibbiyu. Dan ina tsammanin kamar ma bata ƙare secondary school ba." Tana ƙare faɗar hakan ta shige ɗakinta tana yi masa sai da safe. Dafe kansa kawai yayi. Yana so ya tuno fuskar Aminar, amma fuskar Aisha kawai ke yi masa gizo a idanuwansa. Ya rintsa idanuwansa da ƙarfi, sai ga ta ya hango ta ta madubi a lokacin da zai kai su gida. Da sauri ya buɗe idonsa, a fili ya furta cewa, "Ƙaramar yarinya Hajiya take so na aura?" Ya dukar da kansa ƙasa tare da fusgar da iska a bakinsa ya ce, "Ya Allah." Sannan ya miƙe ya fice a falon idonsa a rufe, ya buɗe motarsa ya faɗa, ya fusge ta da ƙarfin gaske, mai gadinsa ya buɗe masa gate ya fice a guje, kamar wanda zai tashi sama. Bai zame ko ina ba sai gidansa, zuciyarsa cike da tunani kala-kala. Menene mafitar wannan auren dolen da Hajiya take so ta yi masa da girmansa? Ko a tunaninta shi bai iya zaɓen matar aure ba ne, shi yasa take ƙoƙarin zaɓa masa da kanta. Dan ranar gabaki ɗaya haka ya cinye shi wurin neman zaɓin Ubangiji. Cikin ikon Allah ko da safiya ta waye, ya tsinci kansa da miƙa wuya akan zaɓin Hajiyar, ba wai dan ya ji yana son ta ba, kawai dai yana so ya yi mata biyayya ne. Ko da akwai alkhairin da Allah ya lulluɓe wanda shi ya kasa hango shi da kansa, saboda sau da yawa abin da kake so ba shine alkhairin ka ba, wanda baka so kuma ta iya yiwuwa ya zamo maka alkhairi. Dan idan yayi duba da auren Ubaida, ko a haka aka tsaya dole ne ya miƙa wuya, saboda bai taɓa tunanin za ta siyar da martabar ta ga waninsa ba, duba da irin yadda suke son juna tamkar su haɗiye junansu dan ƙauna. Amma sai gashi ya tarar da abin da bai taɓa yin tsammani ba. Akan wannan dalilin ya bar wa Allah al'amarin, dan dama can dace yake nema ba abin da ransa yake so ba. Aisha kam ko da lokacin bacci yayi ta je gidansu ta tarar da shi tsit kamar ba a taɓa halittar mutane a ciki ba. Hakan ya janyo mata tsoron kwana a gidan nan ita kaɗai. Ta dawo gidan su Mama Ramatu tana yi mata dariya saboda babu yanda bata yi da akan ta yi kwanciyarta a nan tunda gidan nasu babu kowa. Amma ta nuna ba haka ba. Saninta da shegen tsoro yasa ta ƙi rufe gidan nasu don ta san sai ta dawo. Muddin ta tabbatar da babu kowa a gidan. Aishan ta shige ɗakin Amina da nufin a can za ta kwana. Mama ta ce ta je ɗakinta ta kwanta, ita ɗakin baban su Amina za ta kwana. Dan dama can saboda ƙaramar ‘yarta Azima take kwanciya a ɗakin. Gudun kar su farka cikin dare suna neman wani abu su yi ta kuka. Aisha ta shige ɗakinta ta yi kwanciyarta akan katifa inda ‘yar mama take kwanci tana bacci. Mama ta shigo ta hango ta wurinta ta ce, "Tashi ki hau gadon, yau ke ce da sarautar ɗakin." Aisha tana dariya ta ce, "Nan fa ya ishe ni mama, ni da ummanki." Mama ta harare ta tace, "Ba na son tsirfa, tashi ki hau kan gadon kin ji. Ita Azimar so kike yi ta faɗo daga kan gadon idan ta ji babu kowa a gefenta?" Aisha ta miƙe ta hau gadon ta kwanta tana addu'ar bacci. Mama ta kashe musu fitila sannan ta ce, "Ki tashi ki rufe ɗakin sai da safe. Kunun Azima kuma gashi nan akan madubi, idan ta farka tana nema." Aisha ta miƙe ta rufo ɗakin zuciyarta cike da jin daɗin yadda mama take bata kulawa. Tamkar ita ce ta kawo ta duniya. Wannan karamcin nasu ita da mijinta da 'ya'yansu ya sa bata ji koɗar a hukuncin da ta yanke wa kanta ba, don ta hakan ne kawai za ta iya saka musu akan abin da suke yi mata ita da 'yarta Azima, wadda suka ɗauka tamkar jikar gidan ta gaskiya, kowa yana bata kulawa cike da so da ƙauna. Don ko shi baban su Amina komai ya zo da shi gidan nan kafin ya bawa kowa ita ce farko, idan kuma ana son ganin ɓacin ransa to ya tarar da ita tana kuka, yanzu ne zai fara faɗa yana tambayar me aka yi mata. Wani lokacin ya ɗauke ta su hau babur ɗinsa su je yawo don kawai ta yi shiru, idan kuma za su dawo da ledarta da kayan kwalam da makulashi, kuma sannan ya ce kada wanda ya karɓar mata abu, ko ‘yar mama ƙarama sai da dabara ake ɗibar mata a bata, a cewarsa ladan kukan da ta yi ne kawai ya biya ta. Haka.
Haka Aisha ta kwanta tana tunano ɗimbin alkhairin gare ta, sannan ta sauke ajiyar zuciya, ta janyo Azima a jikinta ta rungume ta tsantsan, sannan ta sauke wata katuwar ajiyar zuciya, sai ga hawaye na zuba akan fuskarta saboda tunanowa da ta yi ba ta da kowa a duniya sai ita, idan aka cire dangin mamarta waɗanda suka zamo Fulani masu tashi daga wannan gari zuwa wancan. Sauƙinta guda ma wayar da take yi da su ne, wata rana kuma idan aka yi katari su kawo mata ziyara. Dan tuni suka bar ƙauyen da suke zaune wanda ke kusa da garin da suke. Shi kuma babanta gaba ɗaya tun da suke da shi ba su san wani danginsa ba har ya koma wa Ubangijinsa. Amma ta ci alwashin muddin Allah ya yi mata tsawon rai sai ta binciko su ta je wurinsu, saboda ya sanar da ita sunan garinsu da inda asalin 'yan uwansa suke a ƙasar Nijar. Haka ta cinye rabin daren nan tana tunane-tunane har bacci ya ɗauke ta. Ko da safiya ta waye, da misalin ƙarfe 10 aka haɗa a gidan mai unguwa, aka zauna tsumayen zuwan Sadiq wanda zai zo da su Baba Deli da 'yan sanda. Mintuna a tsakani suka fara shigowa ɗaya bayan ɗaya, tamkar waɗanda suka shekara ana gana musu azaba. Don ita Baba Delu fuskarta a kumbure take suntum saboda marukan da ta sha da shokin ɗin da aka yi ta danna mata. Jamila kuma gaba ɗaya ta zabge bayan taban ciwukan da aka yi mata rauni har leɓenta ya fashe. Sunusu da Tambari da Sufi ma a kallo ɗaya za a gano irin wahalar da suka sha. Dukkaninsu sun jigata. Babala ne kaɗai babu a cikinsu saboda shi yana asibiti ana kulawa da lafiyarsa saboda azabar da suka gana masa. Duk sun ji masa rauni kamar wanda ya haɗarin mota. Har suka samu wuri suka zazzauna, idon kowa a kansu yana musu tofin Allah wadai akan rashin imanin da suka nuna wa Aisha. Mama kamu babu abin da take yi banda harare-harare kamar idanuwanta za su faɗo, saboda ji take yi tamkar ta je ta shaƙe Baba Deli ta mutu har lahira ta daina ganin ta gabaki ɗaya. Bayan an nutsu ne mai unguwa ya fara jawabi kamar haka dangane da abin da ya faru akan marainiyar yarinyar can. Nuni yayi da Aisha wadda ke duke da kai tana dariyar fuskar Baba Deli ƙasa ƙasa. Mai unguwa ya ci gaba da cewa, mun nemo wannan bawan Allah ne a matsayin sa na alƙali mai zaman kansa akan ya zo ya yi mana hukunci dangane da abin da ya yi ta faruwa ba tare da mun sani ba. Saboda sanin makamar aikinsa ya sa muka nemo shi, cikin nasara ya karɓa mana kiran. Dan ƙarshen zancen ma gashi a nan tare da mu yana sauraron mu. Ranka ya daɗe, muna yi maka barka da zuwa. Kamilin dattijon da ke zaune fuskarsa ba yabo ba fallasa ya ɗan murmushi kaɗan ya ce, "Ina godiya baba." Mai unguwa ya ce da Aisha ta sake bashi labarin abin da ya faru a taƙaice don ya ji komai daga bakinta. Aisha ta saki jiki ta zayyano masa dukkan abin da ya faru a cikin abubuwa masu muhimmancin da ya dace ta faɗa. Kasancewarsa alƙali ya sa nan take ya fara girgiza kai saboda tunanin kwama calar ta yi yawa. Sannan ya kalli Aisha ya ce, "Yayanki ya yi miki ciki ko matar babanki ta sani aka yi aurenki da wani?" Aisha ta gyaɗa masa kai, ya sake cewa, "Kuma sanadin haihuwar cikin mahaifinki ya rasu, amma matarsa ta yi miki ƙazafin cewa ke ce kika kashe shi?" A nan ma gyaɗa masa kai ta yi, hakan ya sa ya yi shirin ɗan lokaci sannan ya ce, "Da farko dai, shi auren da aka yi shi da ciki tana sane ta ƙi faɗa, to duk zunubin da aka kwaso a cikin auren nan yana kanta. Sannan abu na biyu kuma, duk abin da mijin ya kashe a auren dole ne sai ta biya shi, saboda ta san komai ta rufe. Domin abu ne wanda kowa ya san da cewa haramun ne a yi aure da ciki. Hasali ma an ce auren da aka ɗaura da ciki ɓataccen aure ne kuma babu shi a musulunci, kuma bai inganta ba. Saboda a lokacin aure baya halasta sai bayan an haife ciki, to a wannan lokacin ko a ranar da aka haifu za a iya ƙulla aure kuma a tare a ranar, amma duk auren da aka yi shi da ciki babu shi a musulunci, kuma zina ake yi ba aure ba, domin duk 'ya'yan da za a samu da wannan auren ba 'ya'yan sunna ba ne, hasali ma babu gado a tsakaninsu da maɗaurin auren uwarsu. Kuma ba za su yi gadonsa ba, shi ma ba zai yi gadon komai nasu ba. Ya yi shirin ɗan lokaci sannan ya ɗago kansa ya ce, "Ina matar baban nata a nan, tana cikinmu ne?" Baba Delu ta yi saurin dukawa saboda kowa ita yake nunawa da hannu. Alƙali ya kalle ta na ɗan lokaci sannan ya ce, "Da gaske ne kin san da cikin kuma kika bari aka yi auren?" Baba Delu ta fara matsar kwalla tana faɗin, "Ranka ya daɗe, kaddara ce, a yi haƙuri a yafe min." Alƙali ya yi saurin faɗin, "Ba za mu yi haƙuri ba, don ba mu kika yi wa laifin ba. Mafita ɗaya ce, ki tanadi abin da za ki kare kanki da shi idan kin je lahira idan Allah ya tambaye ki. Tunda akwai ganganci a cikin al'amarin, ba wai a cikin rashin sani kika aikata ba. Don haka Allah kika yi wa laifin nan, kuma shi zaki nemi yafiya a wurinsa ba mu ba. Shi kuma wanda kika cutar ɗin kika sa ya aure ta ba bisa ƙa'ida ba, shi ma idan bai yafe miki ba dole ne ki biya shi dukkanin abin da ya kashe a yayin auren nan." Ya tsahirta na ɗan lokaci sannan ya sake cewa, "Yarinya kuma da kika yi wa ƙazafi dole ne ki biya ta kuɗin ƙazafin da kika yi mata bayan ɓata suna tare da zubar da kima da kika yi mata a wurin mutane.
Saboda mari da tsinka jakar da kika yi ga rayuwarta sun janyo miki biyan ta haddin zunzurutun kuɗi har naira miliyan 1. Ba Baba Deli ba, kowa na ɗakin sai da ya girgiza da jin adadin kuɗin da alƙali ya faɗa. Bai tsaya ba, ya ci gaba da cewa shi kuma wanda ya yi aika aikar, idan saurayi ne za a yi masa bulala 80, idan kuma ya taɓa yin aure hukuncin kisa ne ta hanyar jefewa. Sannan abu na biyu, matuƙar aka yi bincike aka gano lallai shine uban yarinyar, to wajibi ne ya biya dukkanin abin da ta ci ta kuma sha tare da abubuwan yau da gobe na buƙatar rayuwa tun daga ranar da aka haife ta har zuwa wannan lokacin da muke ciki. Abu ɗaya ne zai bambanta da sauran 'ya'yansa kamar yadda na faɗa a baya, shine gado, amma cinta da shanta da komai nata yana kan wuyansa. Kafin nan, ina yarinyar da aka haifa take? Mama ta miƙar da yarinyar tsaye ta ce, "Ga ta nan, ranka ya daɗe." Ya ce, "Shekarunta nawa?" Ta ce, 2. Ya ce, "To za a lissafa. A lissafin mai ƙaramin ƙarfi kowace rana 200 har tsawon shekara 2, don haka idan aka lissafa dukkan abin da kuɗin suka bayar su ne adadin kuɗin da zai bayar a matsayin kuɗin hidimar 'yarsa." Cikin ɗan lokaci ɗakin ya ɗauki surutan mutane, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Masu calculation suka shiga bugawa a wayoyinsu cike da zummar a gano nawa ne Babala zai bawa Azima 200 kullum har tsawon shekaru 2. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.